إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan yammaci na Litinin. A yau muna 13 ga wata na Rabi'un al'awwal, shekara ta 1446 hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya dace wa 16n watan tara miladiya na 2024. Darasi na huɗu a cikin risala ta Hadhihi Nasihati li Ahli Sunna. Wannan zai zamanto mana zama na huɗu, wanda kuma la'alla zai iya zamantowa ƙarshen ita wannan risala. A darasi da ya gabata, malam ya ɗan ja hankalinmu game da abin da ya kamata mutum musulmi a matsayin shi na mabiyin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kamata ya ba mahimmanci. Ya ambata mana cewa wa minha al-iqbalu ala talabil ilm, wajibi ne game da mutumin da yake mabiyin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kula game da abin da ya shahi neman ilimi wanda yake na shari'a, saboda ba za ka iya bauta wa Allah subhanahu wata'ala ba, dole sai ka nemi ilimin shari'a, ka san Ubangiji, sai ka bauta mashi akan huskan da ya umurta, ba magana ba na jahilci ko an gada ko an saba ko haka ake yi. Mali ya ce fa'iza nazarta ila qusurika, idan kai dubi zuwa ga takaitawa da kake da a ɓangarori daban-daban na abin da ya shahi neman ilimi, ya ce bal ila annaka lasta bi shay'in ila janibil ulama'il mutaqaddimin. Idan kai kwamfarin kanka, ka haɗa kanka, kai muƙaranan kanka da malamai wanda suke magabata, za ka gane cewa kai ba a bakin komi kake ba. Ya ce misali kal Hafiz Ibn Kathirin, kama Alhafiz Ibn Kathir wanda yake da littafin tafsiri, Tafsirul Qur'an Azim, yake da littafin Albidayatu wan Nihaya, yake da littafin Al-Jarh wa Ta'dil, yana da littafi wanda yake da suna Asiratun Nabawiyya, akwai Jami'us Sunani wal Masanid, akwai Tabaqatu Shafi'iyya, da sauran rubuce-rubucen da aka yi, kuma duka ba a wuce shekara 40 da wani abu a rayuwa. To idan ka zo ka kara kanka da waɗannan mutanen, sai ka gane cewa kai rigima ba taka bace ba, saboda idan ana magana ilimi, kai ba abin da ka sani. Mali ya ce wa man taqaddamahu min al-huffazi al-mubarrizina, ya ce da ma waɗanda suka gabaci shi Al-Hafiz Ibn Kathir daga cikin waɗanda suke manya-manyan malamai wanda suka hutu fi fununin shatta, a cikin fanni daban-daban, a fanni kaza kaza ne, a fanni kaza kaza ne, a fanni kaza kaza ne. Ka ɗauki malamin su Ibnu Taymiyya, suka ce ka annal ilma nusba ainihi, kamar ilimin an baje shi a gaban shi, ya ɗauki abin da ya ga dama, ya bar abin da ya ga dama. Idan yana magana fiqhu, sai kai tsammani ɓangaren hadisi ba abin da ya sani. Idan ya zo ɓangaren hadisi yana magana, sai ka tsammani fiqhu ko aqida ko kaza ba abin da ya sani. Kowane fanni suka kama, sai ka ga cewa suna da shuhura, yani suna da masaniya akan wannan ɓangaren. Yace idza nazarta ila haula'il huffazi, idan kai dubi zuwa ga waɗannan mutanen wanda suka kiyaye ilimi gwargwadon hali, ya ce shughilta bi nafsika anil intiqadi ala al-akharin, a lokacin zaka shagaltu da kanka, ka gane cewa kana da takaitawa ƙwarai, kamata ya ka gyara kanka da kanka. Yanzu wannan sai ya shagaltar da kai game da abin da ya shahi ƙoƙarin cin gyaran mutane, al-intiqad, kai naqad akan wani, ka ce wani ba daidai ba ne, wani wane ne, wani wane ne. Idan ka dubi zuwa ga waɗannan mutanen, za ka fahimci cewa lalle bayani akan abin da ya shahi ilimi kanka ya kamata ka fara yiwa. Matashiyar karatu a yau, malai ke cewa wa minha, iya daga cikin hanyoyin da in muka bi su za mu huta daga cikin rigingimu, ko kuma zai taimaka maka akan dukkan wata saɓani za ka sillibe ka barta. Ya ce an nazaru fi ikhtilafi sahabati radiyallahu anhum, kai dubi yanda aka samu saɓani a tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama. Yace faman ba'dahum, da waɗanda suka biyo bayan sahabban nan, min al-ulama al-mubarrizin, daga cikin malamai waɗanda suka huto suka bayyana, al'umma ta shaida da iliminsu. An samu saɓani tsakanin wani da wani akan fahimta, tsakanin wani da wani cikin sahabbai akan fahimta. Kenan kar ka ɗauki cewa dan ka samu saɓani da wani dole sai an yi ayaga, ko kuma ya zamanto kawai abin da za a riƙa tallata wa al'umma kenan, wane ya ma wane raddi, wane ya ma wane raddi, wane ya ma wane raddi. Tsakanin sahabbai an samu saɓani, amma bai kai su ba zuwa gami cuccuruwa ko kuma daddatsuwa, ko wane kama ɓangare kaza, wane kama ɓangare kaza. Mal ce idza nazarta ila ikhtilafihim, idan kai dubi zuwa ga saɓanin da suka samu tsakaninsu, ya ce hamalta mukhalifaka ala salama, zaka ɗauki wanda ya saba maka a cikin aminci, yani ba za ka tsananta ba don wani ya saba maka a fahimta. Fahimta ce matuƙar dai ba wani abu ne wanda yake gashi nan ya huto hili, mutum kuma kawai ya ƙiya fahimci wannan abin, to wannan wata mas'ala ce daban. Amma abin da akwai daman da wani zai fahimci kaza, ni in fahimci kaza, kar in takura mutane akan fahimta ta ne. Yawwa, wannan kuma ba yana nuni ba cewa a bar abin da yake gaskiya saboda wai dan ka a saba da wani. A wannan ɓangaren da ya shahi fahimta, wanda kuma shi babu wani wasu abubuwan suke na dole wanda mutum zai bi a kansu, dan wani ya fahimci kaza, wani ya fahimci kaza, wannan ba laifi ba ne ba. Mali ya ce walam tutalibuhu bil khudu'i li ra'ayika, ba za ka nemi cewa ba dole ya kaskanta game da abin da ya shahi ra'ayinka, ya ɗauki ra'ayinka kenan shi ya bar nashi. Saboda tsakanin sahabbai ma an samu saɓani, tsakanin manyan malamai da suka gabata an samu saɓani. Yace wa alimta annaka bi mutalabatihi lil khudu'i li ra'ayika tad'uhu ila ta'til fahmihi wa aqlihi. Ka sani cewa a lokacin da ka nemi dole sai ya komo kan fahimtarka a daidai lokacin da ba dalili ka yi shi ba, to wannan kana kira ne zuwa ga kenan ya karkato zuwa ga ra'ayinka kai, ba abin da ya shahi addini ba. Kuma sannan wannan yana kira zuwa ga kamar kana kiran shi ila ta'dili fahmi, cewa shi ya lalata fahimtar shi wa aqlihi da hankalin shi, ya zamanto kawai mabiyi ne a gare ka. Amma idan zamanto abu ne wanda addini ya zo da shi, nassi ne qat'i, to wannan babu zancen wane ce wane ce, a kawai bi ne za yi. To irin wanda zaka same su a tsakanin mutane, wani iya da fahimta kaza, wani iya da fahimta kaza, abin da watakila ba ma taɓa addini ba ya kai tsaye, amma sai ga wani ya kyamaci wani, ya yi ayaga da shi, ba shi ba shi, saboda me? Saboda dai tunaninsu bai zo iri ɗaya ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Iya da damar da zai tunani da kwakwalwar shi a cikin abubuwan da addini ba shi dama, kai ma kana da wannan damar. A lokacin da kai ka fahimci kaza, ba dole ba sai ka tilasta shi ya fahimci kaza. Amma idan zaman to abu ne wanda yake gashi karantarwa ce ta addini, aya karara, hadisi karara, fahimtar sahabbai akan abun gashi karara, to wannan kuma dole ne magana kake akan kai ma bi ne kake, ba wani naka ba ne ka kawo. To shine malai yake cewa wa tad'uhu, kuma kana kiran shi ne ila taqlidika, cewa ya riƙa bin ka ido a rihe. Don ana samun wannan mutum idan yana jin cewa ya giga ko iya da almajiri kuna makamancin wannan, sai ya dora su akan wasu ayyukan da babu nassi na addini wanda yake magana akan wannan, ko kuma tunanin shi ne da ra'ayin shi shi. To kai wannan kuma bai kamata ba. Yawwa, malaci wa taqlidu fi dini haramun, ai taqlidanci a cikin addini haramun ne. Me taqlidanci? Shine rukun kankamo akan wani abu ba tare da wani dalili na addini ba. Ka ce a mu mun ji mun gani kawai haka za mu, to wannan ba tsarin karanta addini ba ne ba. Malai ce qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwa yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka yi bayani ko ka tsaya akan abin da baka da wata masaniya akan shi, abin da baka sani ba to kar ka yi uwa ka yi madaukiya akai. Wannan kuma ayar idan mutum musulmi zai dube ta, to za ta tabbatar maka da cewa akwai ababe da dama waɗanda ka fahimta a rayuwarka wanda ka gina su akan zato ko tsammahani ko kaza, alhali abin nan ba haka nan ba ne ba. Inda ka yi aiki da wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, da baka shiga cikin wannan ba. Da haka yake ɗaya daga cikin hadisai waɗanda suke amsa sunan musulunci, kamar yadda Alhafiz Ibn Rajab ya yi bayanin haka da wasu daga cikin malamai, cewa idan mutum ya fahimci hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, iya daga cikin tumbatsa da cika da kyawun musuluncin mutum, abin da bai shaye ka ba kanka shiga ciki, ka zo ka ɗora abubuwa akan tsammani, ka yi ta munanawa musulmi tsammani, Wannan iya daga cikin abin da baya halatta, ko kuma ka ɗauki mutane ka ɗora su akan wani abu wanda yake ra'ayinka ne kai, ba addini ba. Maliki cewa ila ghairi zalika min al-adillati al-mabsutati fi kitabi Shaukani, subhanallah. Ila ghairi zalika, sannan kuma dubi zuwa ga wasu wannan abin da aka ambata na da dalilai waɗanda suke shimfiɗaɗɗu a cikin littafin al'allamatu Shaukani. Wannan littafin sunan shi Alƙaulul Mufid fi Adillati Ijtihadi wat Taqlid. Alƙaulu al-Mufid fi Adillati al-Ijtihadi wat Taqlid, yani Alƙaulul Mufid, maganganu waɗanda suke sun huto hili, fi adillati ijtihad, a cikin dalilai waɗanda suka tahi akan cewa mutum iya da dama zama mujtahidi, wanda kuma ijtihadi wata rutuba ce wadda sai mutum ya kai ta. Ba kowa yake zamantowa mujtahidi, sai mutumin da ya karantu a addinance wanda yake samun daman zamantowa mujtahidi. To Imamu Shaukani ya rubuta littafi wanda ya bayani akan wannan matsala, ya samu suna Alqaulul Mufid fi Adillati al-Ijtihadi wat Taqlid. Wannan matsalar da malai ya tattauna a nan kenan, kar ka ɗora mutane akan wani abin da yake tunaninka ne, ba magana addini ba. In magana ce ta addini ga ta nan ƙarara, to wannan kuma baya halatta wani ya nuna halin ko in kula game da abin da ya tabbata gashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗora mutane akai. Sannan kuma kai ba za ka bar wannan magana ta manzalla ba saboda dan dai a gane cewa kuna tare da wani. A duk abin da ya tabbata manzalla ya to wajibi ne ka tsaya tsayin daka akan shi. Amma sauran abubuwa da suke ba su da wannan matsayin kenan babu laihi, wane fahimci kaza, wane fahimci kaza. Idan ka ɗauki hadisin da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi mana, illa fi Bani Quraiza. Manzala ya ce kar wanda ya sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Kaga mutane suka shi biyu da suka wuta suna taya akan hanya, sai lokacin sallar la'asar yayi. Wasu sahabbai suka fahimci cewa a manzala yana nihin ayi gaugawa a tahini, ba ana nihin lokacin sallah yayi ba ku ƙi yin sallah sai kun isa Banu Quraiza. Sai suka yi sallah su a hanya. Wasu suka zo suka ce a kawai manzala ce kar da ku yi la'asar sai a Banu Quraiza. Suka ƙi la'asar sai da suka isa Banu Quraiza. Da aka kammala abin da ake, aka dawo aka ba manzala sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru. Manzala ya tabbatar da su akan cewa kowa daidai, saboda fahimta ce akan abin da kuma ya suna da halaccin su fahimci haka nan ɗin. To wannan idan mutum ya fahimci haka zai taimaka maka akan rage rigima ko kuma rashin rigima da mutane. Akwai matsalolin da tsayin daka akan su za ta yi, akwai abubuwan da kuma addini bai tsananta akai ba, kaka tsananta wa al'umma. Male ce wa minha, haka iya daga cikin abin da in aka bi za a huta daga cikin rigingimu, ya ce an nazaru ila ahwalil mujtama'il Islami, mutum ya yi dubi zuwa ga mujtama, al'umma ta duniyar musulunci, wa ma tuhitu bihi min al-akhdar, da abin da yake kewaye da zagaye da duniyar musulunci na hatsarurruka daban-daban. Yace wa jahli kathirin min ahlihi bihi, sannan da jahilcin da yake damun da yawa daga cikin ma'abuta wannan al'alamul Islami. Musulmi ne amma dai gashi nan jahili ne, ba abin da ya sani. Akwai ayyuka da dama waɗanda ya kamata al'ummar musulmi su tsaya su aikata su, ba da gingimu ba, yawwa, a cikin abin da bai kai rigima ba. Mali ce fa innaka, saboda kai idza nazarta ila al-mujtama' al-islami, idan kai dubi zuwa ga al'ummar musulmi, sai ce shughilta an akhika alladhi yukhalifuka fi fahmika, zaka shagala game da abokinka ko dan uwanka wanda ya saba maka a wata fahimta, saboda ayyukan suna da yawa. Ka duba ka ga al'ummar da take rayuwa a yau, ƙarancin karatu na addini wani abu ne wanda yake sananne a cikin al'ummar nan. Mutum ne zai rayu ya kai shekaru na waje a kumun nazir, duk wani abin da zai mai gargaɗi ya tabbata a cikin rayuwar shi, amma la'alla ko izihi guda bai iya ba a cikin Alkur'ani mai girma. Maganan alwala bai yi ta a karance ba, maganan sallah bai koyi ta a karance ba, maganar da ya shahi ɗayan ta Allah subhanahu wataala bai da wani guzuri ko kaɗan akan wannan. Kuma wannan su suka yawa a cikin al'alamul Islami. Kaga wanda duka suna buƙatar mi a yi gwagwarmaya saboda a karantar da waɗannan mutanen. To amma ka zo ka shagaltu da wata mas'alar da magabata ma Sun fafata ɓangaren da ya shahi fahimtanta. Kaga kana ba da juhud, kana ba da ƙoƙari akan wani abin da bai kamata a ba da ƙoƙari akan shi ba. To iya da kyau mutum musulmi ya riƙa halarto cewa al'ummar duniyar musulunci a yau da irin buƙatu wanda take da a cikin ɓangarori daban na ayyuka daban-daban. Malaci in ka san haka za ka shagaltu da ɗan uwanka, ba za ka kula shi ba, barantana har ku zo ku ta rigingimu akan wata fahimta wadda addini bai ba ku damar yin rigima akan ta ba. Malici wa qaddamta al-ahamma fal aham, sannan za ka gabatar da mafi mahimmanci akan abin da ke da mahimmanci. Abubuwa ne guda biyu, duk suna da mahimmanci, amma ɗaya ya fi ɗaya mahimmanci, sai ka gabatar da wanda ya fi mahimmanci akan mai mahimmanci. Ya ce fa'innan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wa sahabihi wa sallama indama arsala Mu'adhan, ya ce ka sani lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya aika Mu'az ilal Yaman, zuwa ƙasar Yaman, mazala yake ce mishi, faqala lahu: awwalu ma tad'uhum ila shahadati an la ilaha illallah. Kaga mazala jeranta musu yi, abu na farko ka kira su zuwa ga su ɗayanta Allah subhanahu wata'ala, su yarda babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. In sun yarda da wannan, wa anna Muhammadan rasulullah, su yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wannan ita ce nuqtatul intilaq, yani ita ce gaba ta ciratuwa daga ita tukun duk wani abin da zai biyo baya biyo baya. Amma in ba su yarda da wannan gabar ba, to sauran wanda za su biyo baya musu da wani amfani. Sai ce kuma ƙarshe bayan shi kuma sallah, bayan shi zakka, bayan shi azumi, bayan shi kaza da sauransu. To kaga a nan wannan ya mana nuni akan cewa akwai tartibi na al'aulawiyat, gabatar da abin da yake muhimmanci akan abin da yake da muhimmanci, sannan wanda yake ƙasa da shi, sannan wanda yake ƙasa da shi, sannan wanda yake ƙasa da shi. Misali, mutum ne yake rayuwa, misali ana bin shi bashi, sai Allah ba shi damar da zai biya wannan bashin, sai ya ɗauki wannan kuɗin bashin gaba ɗaya sai ba da sadaka. Sadaka abu ne muhimmi ko? Amma shi yanzu a kan shi me yahi muhimmanci? Ya biya bashi. To haka ya kamata ka tsara, ya zamanto al'amura suna da tsaruwa na aulawiyat. Abin da yahi muhimmanci a fara gabatar da shi, sannan abin da zai biyo bayan shi, sannan abin da zai biyo bayan shi, sannan abin da zai biyo bayan shi. To ɓangaren addini ma haka ne. Male ce wa ba'du, ya ce bayan waɗannan gaban da aka ambata, irin hanyoyin da Ahlus sunna za su bi idan suna so su huta daga cikin rigingimu. Male ce fa inna qad nazarna, Muqbil ibn Hadi Alwadi'i yake cewa fa inna, lalle mu, qad nazarna fil masail allati yakhtalifu fiha Ahlus sunnati al mu'asirun. Yace mun yi dubi zuwa ga mas'alolin da mafi yawa Ahlus sunna mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke samun saɓani a tsakaninsu a wannan lokacin. Yake cewa allazina la yakhtalifuna an hawan, duba waɗanda saɓaninsu ba a kan son zuciya ba ne ba. Kenan akwai wanda in son zuciya ne babu ran da zai wuta daga cikin saɓani. Yanzu mutumin da yake rigima akan son zuciya, to babu wani dalili na addini da zaka bashi wanda zaka gamsar da shi, babu. Amma in tsakanin shi da Allah ne yake yi, to kaga in aka samu dalili mi zai yi? Saki zai yi. To shine ma ya ce a nan, ya ce da muka tattara matsalolin da ake yawan samun matsala a kansu a yau, waɗanda kuma la yakhtalifuna an hawan, saɓani ba na son zuciya ba, sai ce fawajadnaha tuqaribu 30 mas'ala, sai muka same sun kai mas'aloli kusan guda 30. Yace wa wazza'naha ala ikhwanina ahli sunnati yadhkuruna insha Allahu al ahaditha bi asanidiha. Yace sai muka raba ma wasu daga cikin ɗaliban ilimi ma'abuta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan hadisan, kusan hadisai ne waɗanda za su kai mas'ala 30. To a kwaso hadisan da suka yi magana akan wannan matsalan 30 gaba ɗayansu a zube soje guda. A duk lokacin da ka zo duba mas'ala ta addini, misali za ka yi magana akan abu kaza, to kana buƙatuwa duk dalilin da suka yi magana akan wannan abu ya zamanto suna gabanka. Amma misali kana ganin wani dalili ɗaya sai ka bige ka riƙa cewa duk duniya, alhali ɗaya ne ka sani, akwai wasu hadisai 10 wani abu akan dai wannan matsalar. To kaga a nan kana bayyana jahilcinka ne. To shi yasa malai ce a nan tattaro dukkan hadisan da suke magana akan wannan da sanadin hadisan, wa yanzuruna fi aqwali shurrahi, Kuma su yi dubi akan maganganun masu sharhi magabata na ƙwarai, ya malamai na da suka fahimci abin. Idan suka dubi zuwa ga wannan, malai ke cewa wa yanzuruna ila aqwali shurrahi fi aqwali shurrah, ya ce fi fahmi hadhihi al-ahadith, wajen fahimtar waɗannan hadisai. Yace wa in ihtija ila nazari fi kutubil fuqaha rahimahumullah nuzira fiha. Idan ma abin ya kai bukatuwa zuwa ga a duba zuwa ga littafin fiqh, ga hadisan an karance su, sanadin an karanta, kuma a je a leƙo malaman fiqh ya suka fahimci waɗannan hadisan, su Imamu Malik, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Ahmad ibn Hanbal, su Imamu Shafi'i. Yace in buƙata ta kai zuwa ga wannan, aje a duba me suka ce su ma. Yace wa ba'da lintihai, bayan an kare wannan tattauna wannan mas'alar, ya ce insha Allah, da izinin Allah, sayon sharu fi risalatin saghira, ya ce saƙon zai huto a cikin wani littafi ko da ɗan ƙararrami ne akan wannan matsalolin wanda mafi yawa akan su ne ake samun saɓani. Kenan za mu binciko shi da izinin Allah, in mun same shi za mu iya ɗaukar lokaci mu zauna akan shi baki ɗayan shi. Mali ce wa qad balagani anna ahla sunnati alladhina yahummuhum amrul muslimina fi ghayatin min ash-shawqi ila hadha. Yace kuma labari ya same ni cewa ma'abuta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗanda al'amarin musulmi ya dame su, suna da maƙuran shauƙi akan wannan aikin, suna so ya hutu, saboda duk wata matsala da aka samu saɓani a tattara ta gaba ɗaya, a heɗe ta tun daga kai har wutsiya da dukkan dalilan da suke da alaƙa da ita. Maliki cewa wa fi hadha, a cikin wannan aikin da za a yi na tattaro waɗannan matsalolin, insha Allahu, da izinin Allah, akwai qat'u alsinatil haqidina ala ahli sunna, za a yanke halishan masu baƙin ciki akan ahli sunna, allazina yaskharuna minhum, waɗanda suke izgili game da ma'abuta sunna. A ce kai kana da awar sunna, shi yana da awar sunna, gashi kullum rigima kuke. To kaga idan aka tattaro mas'alar gaba ɗaya aka zo aka baje ta, to da izinin Allah duk wanda dai gardaman da yake, yani ja da yayi ba akan son zuciya ba ne, to zai fahimci abin da ke gaskiya ne. Maliki ta waya quluna, su waɗannan alhaqidina ala ahli sunnati suna cewa innahum yakhtalifuna fi shay'i tafihi. Ka duba a mutane suna rigima akan wani abin da bai taka kara karya ba, tafi wani abin da kamar abu dan kararrami. Wa yunaffiruna anhum, kuma suna kiran mutane akan su kaurace wa Ahlus sunna. Yace idan aka yi wannan aikin to zai yanke halishan waɗanda suke da alhaqidina ala ahli sunnati. Sannan kuma wa yalmizunahum, suna musu zumbe bima laysa fihim, game da abin da babu tare da Ahlus sunna. Malace sha'anul mubtadi'a wa dhawil ahwa'i fi kulli zamanin wa makan, irin dai yadda ka sani sha'anin ko al'amarin waɗanda suke ma'abuta bin son zuciya da ma'abuta bid'a a kowane zamani da kowane waje, ya za a yi su faɗi wani abin da za su sanya Ahlus sunna a cikin wata rigima. Shi yasa zaka ji kage da ake sai a ce ai ba sa kaza ko ba sa son kaza ko sun yi kaza, duka an haɗi, ba abin da ba haɗi ba. Amma kuma yanzu ƙarshe wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna walau karihal kafirun. Allah ya ƙi haske sai ya cika. Duk yanda mutumin da zai yi kage ya kage saboda ya naffara, idan aka ce wa yunaffirun, kamar a kori mutane su hasa sauraron ka. Aka ce Ahlus sunna suna rigima da uwayensu, an haɗa ka ko? To kai yanzu aka ce mutumin da yake rigima da mahaifin shi, me babu alheri tare da shi. Kenan kaga zancen ka saurare shi ai bai taso ba. To amma ana tahiya yau da gobe, yau da gobe, aka kai wannan sun ma biyayya ga mahaifan sama da wanda ba su ba, saboda sun karanta dalilai na addini, su kuma wannan dalilan dama suke bi. Ka karanta wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Ai kaga dole ne akan ka biyayya ga mahaifanka. Man ahaqqu an-nas bi husni sahabati ko bi husni suhbati, qala ummuka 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 thumma abaka. Ka karanta hadisan da manzon Allah yake cewa mafi girman laihi daga cikin su akwai mi uququl walidain, akwai saba ma uwaye. To kai zaka saba ma mahaifanka, kai da kake karanta wannan alherin, ba zai yi ba. To zaka samu ma'abuta bid'a da son zuciya suna ƙoƙarin naffara, sai a ce waɗannan ba sa san manzo Allah. Ana haɗi ko?
Amma ka duba wa yake karanta maganganun manzala sallallahu alaihi wasallam, yayi ƙoƙarin aiki da su a cikin maganganun shi, a cikin tahiyyar shi, a cikin mu'amalar shi, a cikin komin shi. Kamar Ahlus sunna akwai? Babu. In ka ɗauko kaza ka ce abu kaza, a ce a wannan bai a ciki, saboda in aka ɗora saman sikelin Qur'ani da hadisi bai da waje. To da haka ba za ka ɗauko mana aikin ibada da ake bauta wa Allah da shi ba, ka ɗauko daga cikin aljihun ka miƙa mana, haimu ci a in ka miƙo sai a ɗora saman sikeli, sai an tantance shi. In ya wuce to ya wuce, in ku bai wuce ba to ka tai da abinka. Kaga a dalilin haka aka riƙa kyamatar wa mutane Ahlus sunna. To wannan shine abin da malaki hudi a nan. Ma'abuta bid'a da son zuciya, halin su a kowane zamani da kowane waje kusan iri ɗaya ne. Annahum yunaffiruna ala ahli sun an ahli sunnati, suna ƙoƙarin kore mutane kar ma su saurare su. Nan daga cikin malaman akwai wanda suka fara karatu a garin, aka ce kai ku kashe, daga an kunna radio sai a ce ku kashe, yanzu zai kai ku wuta, wa'azin shi wuta kawai yake kai mutane. Amma yau da gobe gaskiya ta yi halinta ƙwarai da gaske, yau da gobe. Shi yasa idan mutum ya tabbatar da abin da yake gaskiya ne, shi mutumin da ya jahilce ka haƙuri za ka yi da shi, kamar likita ne da marar lahiya. Idan likita ya ma marar lahiya wani abu, wannan marar lahiya sai zage shi ma. Wataƙila in akwai wani abu ma a kusan shi, in ya ji wani zahi yana iya mangara mi ko shi yana ƙoƙarin mi a sababin da zai samu lahiya, shi kuma yana ganin shi a matsayin mi, a matsayin maƙiyin shi ko a makamancin wannan. To haka mutumin da yake kan gaskiya da wanda bai fahimce shi ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka je Yesha Ta'if, me yake ce? Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta wa al'ummata, musamman waye ne da sun san alherin da ke tare da shi. Subhanallah, ba magana jifa bace ba, ba magana hantara ba ne ko kyama. To shine malai ya ce wa qad saqa anhum Ibnu Qutayba rahimahullahu fi kitabihi Ta'wil Mukhtalaf al-Hadith. A Ibn Qutayba ya kawo a cikin littafin shi Ta'wil Mukhtalaf al-Hadith, ya ce ash-shay' al-kathira min as-sukhriyati bi ahli sunna. Ya ambato abubuwa da yawa waɗanda ake yi wa ahli sunna wanda yake nuna akan izgili. Ka daga wando ka sai a ce maka ka me saki wandon ka, ka ƙetara ko menene, ka bar gemu a ce maka kaza, ka yi wane ne a ce maka kaza, duk abin da kai sai a ce maka kaza. Me yasa? Saboda izgili. To haka za a ta haƙuri kuma a ta karantar da mutane. Wannan biza'a ce mai tsada, kaya ne wanda suke masu tsada, maganganu ne na annabin da Allah, annabin da Ubangiji subhanahu wataala ya turo shi zuwa ga mutane. Da haka dole a yi ƙoƙarin fahimtar da mutane, ko da za su yi kage, su yi sharri, su yi duk abin da za su haɗi, suna za su haɗi, amma dai kuma tabbas hasken musulunci da sunna shine abin da zai tabbata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka karanta tarihin yadda ya taso a garin Makka, babu abin da ba a yi ba, amma ƙarshe ya aka yi, sai da aka zo aka yi fatahu Makka. Aka ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin, duk wanda ya shiga gidan shi ya rihe fa huwa amin, duk wanda ya kaza kaza fa huwa amin. Waɗanda suka zo suka yi fatahu Makka nan su ne aka kore su daga cikin garin Makka, ba su da daman da za su iya hutowa ƙarara, za ka gudu amma sai a ɓoye. Amma zaga su nan ɗan lokaci kaɗan Allah ya maido su a matsayin mi, su ne shugabanni a cikin garin. Gaskiya kenan. Maliki ta wa qad mata an-Nazzam wa Abul Hudhail. An-Nazzam wani dan bid'a ne da aka yi a ƙasar Basra, aqida shi ba mu'tazili ne. Sannan kuma Abul Huzail shi ma haka a ƙasar Basra yake, sannan kuma shi ma mutum ne wanda yake mu'tazil ne. Yace ai An-Nazzam ya mutu, Abul Huzail ya mutu, ya ce wa ghairuhuma, da wasu wanda ba ma su ba, min a'da'i sunna, waɗanda suka huto suka yi uwa da madaukiya akan yaƙan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yau ina labarin su yake? Babu, sun mutu sun ƙare. Yace wa baqiyat sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bayda'a safiyatan lam yadurraha sukhriyatuhum. Yace sannan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gata nan ta wanzu, bayda'a faraqal, safiyatan tacecciya, lam yadurraha bai cutar da ita ba, sukhriyatuhum, a izgilin da shi Annazam da izgilin da Abul Huzaili yayi. Kuma a kowane waje irin haka tana nan tana faruwa. Mutum yayi gaba ɗaya ya shiga gaba a matsayin cewa in dai magana sunna ce to ba da su ba, amma kuma ƙarshe me yake tabbata? Sunna take tabbata. Shi kuma ko ya zamanto a raye ko ba a raye ba, Wannan alƙawalin na Allah shine zai tabbata. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Malika ta wasa ya mutu a'da'us sunnati al-mu'asirun, ya ce za su mutu makiya sunna waɗanda suke na zamanin nan su ma. Duk wanda ya nuna ƙiyayya lokaci ne, kuma duk mutumin da zai faɗa da gaskiya yana ɓata maka shi lokaci, saboda ita gaskiyar kakka kalli wanda suke tayya da ita, kar ka ce ai wane ne da wane ko su wane ne su wane ko a he musu zama guda, ba wannan ba ne ba. Ita gaskiyar ce bata murƙusuwa, ko da wani da kake faɗi ko babu shi, gaskiyar sai an yi ta kuma tana nan, kuma Ubangiji subhanahu wataala sai ya cika al'amarin shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya la yutimmanna Allahu hadha al-amr, ina muku rantsuwa da Allah, Allah sai ya cika wannan al'amarin na addini. Yace babu wani gida da zai yi saura, gidan laka ne ko gidan kaba ne ko gidan wane ne, sai wannan musuluncin ya shiga bi izzi azizin wa bi zulli zalilin, mai kaskanta ya kaskanta, wanda zai ɗaukaka ya ɗaukaka, amma musuluncin sai ya shiga. To haka duk wanda yake kiyayya da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya jira ko mutuwa ta zo ta ɗauke shi, ko kuma yana raye shine wani amma an maida shi gehi, gaskiyar ta bi kanshi ta wuce. Da haka duk abin da ka tabbatar da cewa gaskiya ne, kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka yi wasa da shi, kuma kar ka yi faɗa da gaskiya daidai da ƙiftawan ido. Wannan al'amari na Ubangiji subhanahu wataala, kuma Allah shi ba ɗauki alƙawalin karewa. Malai ce wa tabqa sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sunnar manzo Allah za ta wanzu, li anna Allah tadammana bi hifziha, saboda Allah ya ɗauki alƙawalin kare ta. Faqala, Allah yake cewa inna nahnu, inna, Allah ya ce lalle mu su Allah, nahnu, Allah ya ce mu ne, nazzalna dhikra, mu muka sabkar da azzikr, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu za mu bashi kariya. Wa zai iya faɗa da Allah? Babu. Malice wa dhikru yashmalu alkitaba was sunna. Idan ka ce azzikr ya kumshi littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kuma waɗannan abubuwan da su ake bautawa Allah. Yace iz kilahuma wahayun min indillahi azza wa jalla, saboda kowanne ɗaya daga cikin biyun nan, da alkitabu da sunna, wahayi ne na Allah subhanahu wataala, kamar Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai kasance mai furuci ba game da abin da yake son zuciya. In huwa illa wahayu yuha, face duk abin da ya faɗi wahayi ne da aka yi zuwa gare shi. Manzo ke ce ala, yawa ga hadisin malam zai kawo shi. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala inni utitu al-qur'ana, sai ce wa mithlahu ma'ahu. Ala, ku saurara, lalle an bani alqur'ani da kwatankwacin shi tare da shi. Me kwatankwacin shi? Ita ce sunna. Allah shi sabkar da alqur'ani mai girma, sannan kuma ya karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake hikima, ita ce sunna. To waɗannan abubuwa guda biyu kariya gare su daga Ubangiji. Kuma makirce-makirce da ake kullawa musulunci da duniya da musulunci da musulman a karan kansu, inda wani abu ne ba kayan Allah ba, da an jima da manta musulunci. To bayan musulunci a karan kan hallau a cikin tahiyar hallau ƙalubale kala daban-daban. Wane kirkiro bid'a kaza ai ta fama, wane kirkiro kaza ai ta fama. Bid'ar da ake kirkira, idan da za a tsaya a ce kowa bid'ar da ya zo da ita cikin musulunci za a ɗaga mashi kafa a ƙyale shi, to za a wayi gari a binne addinin da manzon Allah ya zo da shi gaba ɗaya. Sai zamanto bid'o'in da kuka kirkira su ne kuke ba ma kariya. Da haka duk abin da bai zo da sunan addini ba, ka ba kanka lahiya. Idan kuma kai to kai wahala. Wa ya faɗi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi: man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Ko kai ka kirkira ko wani kirkiran ma kai, duka ba amsa. Mali ce hadha walasna nutalibu ahla sunnati almu'asirin alla yakhtalifu fi sihhati alhadisi wa tad'ifihi. Mali ce hadha, wannan kenan. Walasna, ba mu kasance ba, nutalibu ahla sunnati almu'asirin, muna cewa ba mu kasance muna cewa Ahlus sunnar suke na zamani a yau ba, Allah ya ikhtalifu fi sihhati alhadisi, cewa kasu samu saɓani a ɓangaren inganta hadisi ko kuma raunana shi, wa Allah ya ikhtalifu fi fahmi adillati, Ko kuma kasu samu saɓani wajen fahimtar dalilai. Wannan wani abu ne wanda yake an same shi har a tsakanin sahabbai. Za a kawo dalili kaza, wani fahimci kaza, wani fahimci kaza, wannan wani abu ne daban. Fa inna hadha amrun qad ikhtalafa fihi salafuhum, ai magabatanmu da suka gabace mu, Allah rahimahumullah, Allah ya musu rahama, sun rigaye mu akan saɓani a cikin waɗannan abubuwa. Yace kama huwa ma'arufun min siratihim, kamar da abu ne sananne a cikin tarihin magabata. Yace bal ikhtalafa al mala'ikatul kiramu, ya ce kai ba ma maganan magabata ba, mala'iku ma wanda la ya'suna Allah ma amarahum, su ma sun yi saɓani tsakaninsu. A ina malice qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwa yake cewa qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun. Allah ke ba da labarin, qul yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka faɗi musu magana akan abin da ya shahi Qur'ani, naba'un azim, wani labari ne wanda yake mai girma, wanda ku kuma kahurai antum anhu mu'riduna, kun kasance game da karantarwar addini nan kuna masu kawar da kai. Yace ku sani ma kana li min ilmin, ba ni da wata masaniya ko wani ilimi bil mala'il a'la, game da mala'ikun da suke sama, idh yahtasimuna, a lokacin da suke cece kuce, suke rigima a tsakaninsu. To an samu tsakanin wa? Tsakanin mala'iku. Barantana waɗanda mu dama da aka ɗabi'ar halittar mu dama masu saɓo ne. To waɗanda ma ba sa saɓo an samu me? An samu cece kuce tsakaninsu. To da ka kaga nahnu min babi aula. Ay laysa li ilmun bi ikhtisami mala'ikati sama fi sha'ni khalqi Adam, ba ni da masaniya game da rigimar mala'iku game da al'amarin halittar Annabi Adam. Yace laula ta'limullahu iyaya, in ba dan faɗi mini da Allah yayi ba. Lokacin da Allah ya ce zai halicci Annabi Adam, ko mala'iku ai sun samu saɓani, sun yi maganganu, ya ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. To a nan mala'iku sun cece ku ce tsakaninsu. Kenan cece ku ce ba matsala ba ne ba, ya sabke ka daga kan abin da yake gaskiya, nan ne matsala take. To malaka mana wannan dalili dai ya nuna maka cewa za a iya samun saɓani, wani Ahlus sunna ne, wani Ahlus sunna ne, ba laifi su iya samun fahimta ta zamanto daban-daban, kamar da aka samu tun daga cikin sahabbai. Yace kai ba ma wannan ba, ga mala'iku ma sun samu cece ku tsakaninsu. Sannan misali na biyu da malam ya kawo, wa khalafa Sulaimanu abahu Dawud alaihi salam. Annabi Sulaiman alaihi salam ya saba wa mahaifin shi Annabi Dawud, aminci Allah tabbata a gare su. Allah yake ba mu labarin su cewa wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fafahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma. Ubangiji yake cewa wa Dawuda, ga labarin Annabi Dawud, wa Sulaimana, da labarin Annabi Sulaiman. Dawud mahaifi, Sulaiman ɗa. Allah ce idh yahkumani, yayin da suke ba da alƙalanci, fil harth, game da abin da ya shahi wasu kayan gona. Kayan gonan na idh nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da wasu dabobin mutane suka shiga suka cinye wa wani mutum gona. Annabi Dawud ya yi hukumci, Annabi Suleiman ya yi hukumci, hukumcin kuma daban-daban, kuma dukansu annaban Allah ne. To shi gina sai ka ce kai in kai magana ba wanda zai saba maka a matsayinka nawa? Abu guda ne, abin da ya zo gashi nan nassi sarihi, to wannan babu zancen ja'in ja akai. Wanda kuma ya nema ya ja, to kaga wannan ya so ya huta daga mi'ami akan abin da yake gaskiya, amma babu zancen ja'in ja. Amma ka ce ka fahimci wata mas'alar da an ba da damar fahimta a ciki, ka ce wani bai isa bai saba maka, wannan ba daidai ba ne ba. To Annabi Suleiman ya yi hukumci, sannan kuma Annabi Dawud ya yi hukumci, kuma hukumcin sai zamanto daban-daban. Allah ce wa kunna mu Li hukmihim, mun kasance game da alƙalancin da suka yi, shahidina. Allah ce muna kallon abin da suka yi. Amma me aka yi? Fa fahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman gaskiyar hukumcin. Shine dan wa kenan uban ya kuskure. Amma Allah ce ku sani wa kullan, kowanne ɗaya daga cikin biyun, da Dawud da Sulaiman ɗin, ataina hukman wa ilma, mun ba kowa hukumci, mun ba kowa ilimi. Amma suka zo suka yi alƙalanci, ɗaya samu, ɗaya bai samu ba, ɗaya ya samu, uba bai samu ba. Hukuncin da suka yi shine, mutum yake da gona, sai wani da ya zo da dabobin shi sai ya zuba dabobin shi cikin gona na, sai suka ci wani kaso a cikin wannan gona ko suka cinye ta. Annabi Dawud sai ce shikenan, almathalu bil mithli, ya cinye maka gona, sai ya kwashi dabobin wannan mutumin sai ya ba mai gona a kambacin abincin shi da aka cinye. Da suka huto sai Annabi Suleiman ɗan sai ke tambaya ya aka yi, sai suka huɗu ga yanda aka, sai ya ci a ga yanda za a yi. Sai yake cewa ina mai dabobi? Ya ce gani. Ina mai gona? Gani. Sai aka cewa mai dabobi, kawo wannan dabobin naka. Sai bado su, sai aka damƙawa mai gona wanda aka cinye mai gona. Sai aka ce ma shi makiyayin mai dabobi yanzu ya je waccan gonan ya noma ta sai ta kai wannan nivokin da ya sa dabobin shi suka cinye. An yi so sai a zo shi sai ya amshi dabobin shi, shi kuma sai ya koma gonar shi. Haka kuma aka yi. Shi na lace fafahamnaha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Suleiman wannan alƙalancin, sai zama to ke ne hukumta aka haka nan kenan, saɓanin abin da mahaifin shi, mahaifi ya kwashe dabbobi ya ce ma mai gona amshi akan bacin gonar ka da aka cinye. Shi kuma ɗan da ya zo sai ke ci a ya je ya yi noma, shi mai dabbobin nan ya yi noma ya ji wahalan da ake ji da komi da komi, sai gona ta ka daidai inda ya sa dabbobin shi, sai a zo sai ya yi sauyi, sai ya kwashi dabbobin shi ta yi, shi kuma sai ya shiga gonar shi. To kaga an samu saɓani tsakanin annaban Allah guda biyu. Da kenan samun saɓani ba matsala ba ne ba akan abin da yake fahimta ce. Malaci wa fi sahihain, ya zo a cikin as-sahihain Bukhari da Muslim, yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzo sallallahu alaihi yake cewa kana timra'atani ma'ahuma ibnahuma, ya kasance wasu mata guda biyu tare da su akwai ibnahuma, ɗiyansu guda biyu, mata ne biyu da ɗiya guda biyu, kenan kowace tana da ɗa ɗaya. Faja dhi'bu, sai kerkeci ya zo lu, fa zahaba bibni ihdahuma, da ya zo kawai sai ya warce ɗan ɗaya, da ya warce ya tayi, fa qalat sahibatuha innama zahaba bibniki, ita wadda aka ɗauki ɗanta da ta zo sai ta ce wa ɗayar, ta ce ai ɗanki ne aka ɗauka. Kenan ita yanzu wanda ya saura me nata ne, sai ta ɗauke shi. Amma kowa san ɗan shi ai. Ta wacce juhudi ta yi, ta yi gardama akan ci ai ba ɗanta ba ne aka ɗauka, ɗan wacce aka ɗauka, da aka wannan ɗan yanzu nata ne. Innama zahaba bibniki. Wa qalat al-ukhra, sai ɗayar kuma wadda ita ɗan asali nata ne, wanda kenan ba ɗanta ba ne aka ɗauka, ita ce ɗanta ya saura, ta ce mata innama zahaba bibniki, ai da ɗanki ne ta yi, ba da ɗana ba. Kenan zuwa rigima akan ɗa da mai abu da mara abu, kowa ya rantse. Eh, ita wadda ɗanta ne ta sani, ita ma wadda ba aka ɗauki ɗanta ta san ba nata ba ne, amma ta yi mursisi akan cewa ai ɗanta ne. Fatahakama ila Dawud, sai suka ta zuwa ga Annabi Dawud alaihi salam. Faqada bihi lil kubra, sai ya alƙalantar da ɗan game da babbar wadda ita kuma ba ɗanta ba ne ba. Fa kharajata ala Suleiman, sai suka huto matan guda biyu duka, kenan ɗa na babbar ce a ciki, ita wannan ɗayar wanda ita ce mai asalin ɗan ba nata, aka ce ba nata ba ne ba. A alƙalancin da waye? Annabi Dawud. Da suka zo wajen Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud, fa akhbaratahu, sai suka bashi labarin ga abin da Annabi Dawud yayi. Fa qala, sai ya ce ai mas'alar mai sauƙi ce, Yace ituni bisikin, ya ce a kamo wuka, fa ashuqqu bainahuma, tunda kuna ta rigima dan waye wace, ku kawo a tsaga shi biyu, kowa ɗauki rabi rabi, in ji Annabi Suleiman. Kuma ba tsaga ma zai, akwai hikima da ta yi haka nan. Faqalat as-sughra, sai karamar ta ce la taf'al yarhamuka Allah, karkai Allah ya rahamshe ka, a bar shi rayu. Ita karamai, ita kuma babbar wadda ita dawa ba ɗanta ba ne ba, aka alƙali aka ce an ba nata ne, sai ta ce eh araba kowa a bashi rabi rabi. Eh, to shi annabi Suleiman faqada bihi lis-sughra, sai yayi hukunci akan dan na karamar ba na babbar ce ba, saboda ɗanta ne ba za ta yarda a yanka shi ba. Kenan ko da wata za ta riƙe ya je dai rayu, amma ita babbar da yake batta da asara a ciki, dama ta san ba nata ba ne ba, ta ce araba kawai. Qala Abu Huraira, Abu Huraira Allah kare da gare shi yake cewa, ya ce in sami'tu bis-sikini illa yawma idhin, ya ce kalma ta as-sikin ban taba jinta ba heran nan, sai ran da manzon Allah ba su wannan labarin na Annabi Dawud da Annabi Suleiman. Yace wa ma kunna naqulu illa al-mudiya, ya ce mu abin da muke cewa wuka mudiya muke kiranta da suna al-mudiya. Yace amma annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu mi as-sikin. To wannan shine abin da malam ya kawo jumlar nasihar shi da jan hankalin shi game da duk wani mutumin da yake shirye akan yabi karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na farko, ka sani cewa saɓani sharri ne, abin da bai kai saɓani ba kar ka raba tsakanin al'umma. Sannan abu na biyu, abin da ya shahi ilimi ya zamanto shine abin da ke gaban idanunka. Sannan kuma saɓanin da ka sani cewa an same shi al'ummomin da suka gabace mu, kenan ba wani abu ne sabo ka ce ai kai gaba ɗaya ba wanda ya saba maka kuna makamancin wannan. Idan kai haka baka so a zauna lahiya ba. Amma abin da yake addini ne za ka tsaya a kan shi, ba za ka ce ba a bari mu bari tunda in muka faɗi kaza kamar mun saba masu wane ne, kuma alhali abin nan shine gaskiya, a nan kuma ba daga kafa. Da abin da ke addinin Allah ne dole za a yi bayani a matsayin addinin Allah ne, ko da ana ga cewa wani ba zai ji daɗi ba. Mali ce fa hadhihi nasihati li ikhwani fillahi ahli sunna, ya ce wannan nasiha ta ce ga ƴan uwana na dan Allah, su ne ma'abuta sunna masu ƙoƙarin riƙo da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah samu a cikin su. Wa as'alullaha lahumun nasra wat tawfiq. Mali ce ina roƙa musu Allah ya ba su nasara da dacewa. Sai ce wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Tsira da amincin Allah su tabbata akan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da iyalan shi da dukkan wanda ya bi tafarkin shi akan kyautatawa irin yanda yayi ba tare da mi ba, ba tare da kage ba. Wannan shine abin da Malam Muqbil bin Hadi Alwadi'i ya ambata a matsayin nasihar shi ga Ahlus sunna. Allah amfanar da mu da abin da muka saurara. Da izinin Allah subhanahu wataala karatun satin sama zai kasance karatun littafin Tathirul Janan wal Arkan an darani shirki wal kufran. Ya mutum zai tsarkake zuciyar shi da gaban jikin shi game da tsatsa da kanta da datti na shirka da kafirci. Saboda alimtu sharra la li sharri walakin litawaqqihi, ya ce na san sharri ba dan in yi sharri ba sai dan in nisance shi. Ka san menene shirka dan ka nisance ta, ka san miye kafirci dan ka nisance shi. Kar ka je ka aikata wani aikin da zai zamanto shirka, tunda musulunci wani abu ne wanda mutum yana iya shiga kuma a komo a yi ridda, Allah kiyaye. To saboda shirka da kafircin nan aikata ayyukansu su yake sa mutum ya yi ya komo baya ya ridda, Allah kare mu. Kenan da izinin Allah zai zamanto karatun sati mai zawwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا، اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا، اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا، اللهم يسر لنا في الأمور كلها، اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.